Wato jama'a, ku dan zo mu dan tattauna akan abin da yake faruwa a Syria. Duk da dai kun ja baki kun yi shiru, malamai ba su fito sun, malaman ku ba su fito, masu ɗorewa wannan gwamnatin gindi ba su fito sun faɗi gaskiya ba akan maganganun da kuma bidiyoyi da muka dinga kawa a lokacin da aka yi juyin mulki kenan. Na farko za mu yi magana akan tsohon shugaban ƙasar Syria, wato Bashar al-Assad, sannan kuma mu kawo sabon, wato Jolani, sannan kuma mu kawo shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, sannan mu kawo na ƙasar mamaya, Benjamin Netanyahu. A daidai lokacin da aka haɗa kai da shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, kuma aka haɗa kai da ita kanta wa'annan 'yan tawayen, aka haɗa kai da ƙasar mamaya da ƙasar American, da kuma da ƙasar mamaya da ƙasar American, aka yi ƙoƙari aka zalunci, aka yaudari, aka yi zamba cikin aminci wajen tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, wanda hakan ta kai ta kawo shi da kanshi ya ɗauki kayansa ya yi gudun hijira, ya koma Rasha kenan. A lokacin da ya koma Rasha, a wannan lokacin malamai ne suka fito suna celebration, suna murna, suna cewa gwamnatin Ahlus Sunna ta karɓi Siriya. Lokacin da ta karɓi Siriya kuma, nan take da karɓan Siriyan fa, a wannan lokacin ƙasar mamaya, ni na kawo muku bidiyon ya fi bidiyo 10, haka suka ɗauki jirgi suka je suka dinga bambama duk wata kadara, duk wani makamai, duk wani jiragen sama wanda tsohon shugaban ƙasa ɗan gudun hijira, wato Bashar al-Assad, ya gudu ya bari, sai da ƙasar mamaya ta bi ta na ƙarƙasa shi baki ɗaya. Sannan su kuma waɗanda aka ba mulki, wato yaran Jolani, bayan sun karɓi mulki, sannan kuma suka shiga ƙasar Siriya. Haka suka dinga kamo 'yan Shi'a da kuma sufaye, 'yan ɗariƙa kenan. In dai ba a ƙadamin su kake ba, in dai ba ka bin su, na rantsi da girman Allah, haka suka dinga kamo 'yan Shi'a suna kashewa, tun suna kashewa. A nan ni na kawo muku bidiyon wani ma wanda aka yayyanka shi, aka dafa shi, aka cinye kansa. Na kawo muku bidiyon. Sannan kuma na kawo muku bidiyon yadda suke za su bi su fito da mutane a cikin gida. Idan sun fito a cikin gida, mutum sama da 100, 200, haka za a shimfiɗa su akan titi, a sa wannan shegiyar motar Merkava, mota mai kaca, ta bi ta dinga take mutane akan titi, ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa, sai ta haɗa namun su da kwalta ga baki ɗaya. Na kawo muku bidiyon. Na kawo muku bidiyon yadda aka tara mutane ana dukansu, ana sa suna yin haushin kare. Bayan an sa su sun yi haushin karen, sannan kuma aka harbe su gabaki ɗaya. Wa'annan fa gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne da kuma sufaye, wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta bi ta dinga karkashewa, saura suka yi gudun hijira. Sai da ta kai ta kawo, na kawo muku bidiyon yara ƙanana wanda saboda me? Saboda sun ce suna son Aisha a asta, saboda sun ce suna son Fatima, suna son iyalan gidan Annabi, aka harbe su baki ɗaya. Kai, a wannan lokacin gidanka idan yaran Jolani suka shiga, sai ga tutar Ya Hussein, wato wadda ta danganci 'yan Shi'a, to kai ranar duk gidanka sai an kashe ku, sai an kashe fa. A daidai wannan lokacin fa Erdogan yana kallo, daidai wannan lokacin ƙasashen Larabawan suna kallo. Wanda suke kishan nan fa 'yan Siriya ne, a nan aka haife su. Sai da aka kai a lokacin nan, sai da ma duniya ta fito ta ce a dakatar da kashe-kashen da ake yi, da kashe-kashen da ake yi. Amma mi Erdogan yana kallo, suna makota, ba abin da suke yi a wannan lokacin sai mamaya. Duk gunda suka tabbatar da cewa akwai mai, duk gunda suka tabbatar da cewa akwai zinari, duk gunda suka san cewa akwai kadararsu, nan suka dinga bi suna yin sansani a gurin, suna yin sansani a gurin. Ƙasar mamaya ta yi, Erdogan yayi, a Erdogan yayi, ƙasar America ta yi. Haka suka yi lokacin da suka jefa yaran suka yi tara gargazar su. Sai bayan an yi wannan, an gama, an kashe na kashewa, an yi komai, sannan kuma sai ga malamai ne sun fito suna cewa alhamdulillah, sunna ta karɓi Siriya. A daidai lokacin fa da sunna ta karɓi Siriya, a daidai lokacin fa mutane ne, jama'a ne ake kashewa. To yanzu gashi nan, saboda muradai, wataƙila ma akan wani yanki ne, wataƙila ma akan wani yanki, da kuma munafurci da shi shugaban ƙasar Siriya, ya shugaban ƙasar Turkiya ya shiga shugaban ƙasar Siriya, ake so a yi a mai da ƙasar mamaya baya. Ita kuma ƙasar mamaya ta ce wallahi ba ku isa ba, mu muka ba da ƙarfi, muka ba da mulki, aka kwaci mulkin nan, yanzu kuma a so a ce za a maida mu baya. To yanzu gashi nan ta ɓarke tsakanin su, sai da gargazar sojojin Turkiyan ake yi, kuma aka zo ana da gargazar ba da ɗin ƙasar Siriyan a Siriyan ake yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Yanzu an kashe sojojin Turkiya sama da 100, amma Erdogan ya ja baki ya yi shiru. Ƙasar mamaya ta ce da ta yi losing da kuma sannan shi ita kanta Siriyan fa ba akan komi abin a wannan rikicin ya taso fa. Saboda me? Saboda kawai ƙasar mamaya ta buƙaci ya je ya taimaka ya yaƙi 'yan Labanan. Ita kuma ƙasar Iran ta tura saƙo. Ga zafin wannan, ga zafin yanzu baya ɗaukan shawaran ƙasar mamaya, ya fi mai da hankalin shi kan Turkiya. Ga zafin wannan, ga kuma Turkiyan ƙoƙari take ita ma a mai da ƙasar mamayan baya, shi ma ya wawaya. Wato dai duk muradansu kowa kowa akwai akan abin da yake yaƙi akai. Amma yau gashi nan ta ɓarke, ƙasar mamaya ta daki Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin. Duk an ja baki an yi shiru.
Duka sun ja baki sun shiru, ba wanda ya isa ya fito ya ce dan me. Kuma wallahi har gidan shugaban kai, akwai lokacin da musun baki musu ne suka sa shugaban ƙasar Siriya yayi musu abu yaki, ƙasar mamaya ta fara kai hare-hare har gidan shugaban ƙasa da kai hari. Amma yanzu gashi nan sun yi shiru, sun yi shiru. Ƙasa ƙwaya ɗaya ta daki Turkiya, Turkiyar da ake cewa duk duniyar musulmai ba ƙasa mai ƙarfinta, wanda ake cewa jigo ce a idan musulmai, amma gashi yanzu ana dukanta. Saboda me? Saboda zunzurutun an san munafurcin da aka ɗauka, ya ja baki ya shiru. Da ina da gobe saurin zuwa, Allah ya sa mu da.
Shugaban China ya mayar wa da shugaban ƙasar Amerika martani akan takunkumin da ya kakaba ma ƙasar Iran da ita da ƙawayenta kamar irin su China, Russia, North Korea da sauransu, da duk wanda suke harƙallan kasuwanci da ƙasar Iran, ya kakaba musu takunkumi. Kuma ya ce wannan yaƙi ne za a fara yin shi kamar yaƙi ne ba a taɓa yin irin shi ba, amma yaƙi ne na tattalin arziki, wato yaƙi na durƙusa da tattalin arzikin ƙasa. To ƙasar China ta ce fa takunkumin da shugaban ƙasar Amerika ya sa a ƙasar Iran da ita da masu kasuwanci da ita kanta ƙasar Iran, ya ce ba zai yi aiki akan ƙasar Iran ba, ba kuma zai yi aiki akan mu da muke abokanan kasuwancinta ba. Wato tsakani da Allah, a cikin ƙasashen da babu wanda ke nuna ma ƙasar Iran support a fili kamar ƙasar China. Ƙasar China ba ta jin tsoron duk wani magana na aje a faɗi wane waye ne, duka tana rufe da toshe kunninta, ta rufe idanta, ba ta ji ba ta gani, tana taya Iran yaƙi ne iyayin ta iya ƙarfinta. Wallahi wanda suke tunanin China ba ta yi, to gaskiya ku canza lissafi. Ku taya mu da sharing ɗin bidiyon nan da faɗa mana ra'ayinku a comment section, saboda mu samu mu ɗauki darasin da za mu yi bidiyo a kai a gaba a comment section. Allah ya samu dace.
Muhammad Reza, kwamanda ko janar na IRGC, ya caccaki Donald Trump da gwamnatinsa gabaki da yake kiran Trump akan cewa maganganun Trump ba maganganu ne da za su yarda ba, kuma su ba za su ƙara yarda da wani su maganganu na Trump ba. Dama kwanaki na ga muku ina cewa ku yanzu fa al'amura fa tsakanin cikin Iran, duk da cewa ba ma fata, akwai abubuwa da saɓani za su iya kasancewa tsakanin 'yan majalisu da IRGC. Amma dukansu dai kowannensu yana sauraron abin da sai Supreme Leader ya faɗa. Kafin ma mu zo da nan, bari mu gama ba ku labarin shi ne wannan yake cewa. Yana magana akan cewa maganganun Trump duk ba su da wani amfani, saboda mutum ne ba mai magana ɗaya ba. Ba zai shi maganganun shi zai faɗe su, amma nan da awa 24 ma bai san ma me zai ce ba, ko ya manta ma me zai ce. Ko zai faɗi magana in ta zo masa ƙwaƙwalwa ba tare da tantance me zai faru ba, wani irin ƙarfi take da su ba. Kasancewa ka shugaban ƙasa, al'umma suna bibiyar ka, suna riƙe zancen ka, suna ɗaukar shi da muhimmanci. To amma shi bai ɗauki kansa ba kamar da al'ummar gari suka ɗauki, sun fi ganin shi da mutunci akan wani irin direban na Amurka, irin wanda suke yawan ƙarfi, irin maganganun su ba standard ba ne ba, ko ka ce irin kamar maganar tela, tela zai ma alƙawari ya zo ya ta ɓata ma rai. Kun gane dai, ina ba ku misalin da yadda za ku gane. To mu koma batun cewa akwai tsakanin rikici da zai iya faruwa tsakanin IRGC da Majalisar Dokoki ta Jamhuriyar Musulunci. Abin da ke wakana, su IRGC ba sa son sulhu da Amurka, yaƙi kurin suke so, yaƙi kurin suke so. Su ɗan ta su ne ma yanzu nan za su mallaki makamin nukiliya, shine abin da suke so. Suna ƙoƙarin su ba wa Mujtaba Khamenei irin ƙarfin da ko mahaifin shi bai taɓa samu, bai taɓa ma tunanin zai same shi, saboda gabaki ɗayansu sun yi surrendering rayuwarsu, sojojinsu da dakarunsu kusan miliyan 1 da wani abu, a shirye suke sadaukar da rayuwarsu don su ga Iran ta zama Iran ɗin da ba a taɓa gani ba, a taɓa tunanin ta ba. Shine fatan suna son ƙasa ta kasance mai mugun 'yanci. Su kuma saɓanin 'yan majalisu suna bin dokoki ne na ƙasa yadda za su tabbatar da cewa civilians da su wane ne ba su shiga cikin halin haƙula'i ba na cikin barazanar rayuwa ko wani sheƙe su. Kun san dai abin da yake zuwa. Tunanin soja da tunanin civilian daban ne, ko ba haka ba? To 'yan majalisu suna tunani kamar irin na civilian, su kuma sojoji suna tunani irin nasu, kowa ma yan a shirye yake ba da ransa. Kun gane? Su sojoji suna ganin mafita kurin a yaƙin nan shine mafita, ko ma me zai faru, in ma irin ɗin ce a gama da ita, a gama da ita, in ma su ɗin su gama da Amurka, a gama da ita. Su kuma IRGC ba a da matsala da su. Kun gane? Majalisar dokoki a nan take. Kun gane? To da ba ta irin su Mujtaba Khamenei ba. Shi yasa akwai lokuta da dama wanda rikici ma su barke tsakanin su lokacin da ba a iya communicating da Mujtaba Khamenei, lokacin da aka sheke mahaifin shi, kafin a tsaida